Shugabannin ƙasashen duniya suna ci gaba da aikewa da saƙon ta'aziyya ga gwamnatin Birtaniya sakamakon rasuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu, wadda ke da shekaru 96 a duniya. Ga rahoton Abdullahi Isa.
Daga cikin waɗanda suka aike da saƙon ta'aziyya har da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda ya bayyana Sarauniya Elizabeth a matsayin wadda ake karramawa a duniya. Guterres ya ce duniya na girmama marigayiyar saboda karamci da girmamawa da kuma mayar da hankali da take yi wa jama'a. Fadar shugaban Amurka ta bayyana matuƙar kaduwarta da rasuwar sarauniyar, wadda ta bayyana a matsayin shugabar da suke da alaka ta kud da kud. Mai magana da yawun fadar Karine Jean-Pierre ta ce Amurka suna tare da iyalan sarauniyar da kuma mutanen Birtaniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana marigayiya a matsayin kawar Faransa wadda ta ba da gudunmuwa wajen haɗin kai da kuma ci gaban Birtaniya a shekaru 70 da ta yi tana mulki. Firaministan Italiya Mario Draghi ya bayyana marigayiya a matsayin wadda ta zama alamar Birtaniya da ƙasashe renon Ingila wajen samar da daidaito da kuma basira. Sauran shugabannin da suka aike da saƙon ta'aziyya sun haɗa da Firaministan Indiya Narendra Modi da takwaransa na Canada Justin Trudeau da shugaban Ireland Michael Higgins da Firaministan Netherlands Mark Rutte da shugaban ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da sakataren janar na ƙungiyar NATO Jason Stoltenberg.
To domin jin irin rawar da marigayiya sarauniyar Ingila ta taka da kuma yadda za a tuna da ita, mun ji ta bakin Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin sarautar Birtaniya.
Abubuwan da za a tuna da ita shine cewa tana daga cikin wadda ta fi daɗewa a mulki. Ta yi fiye da shekara wajen 70 tana mulki, kuma ta yi tarayya da prime ministoci da yawa wanda za ka ga in ka fara lissafa su za ka ga sun kai 10. Banda haka, abinda za a riƙa tunawa da ita shine cewa a lokacinta ƙasashen Commonwealth kuma suka samu 'yancin kai, wanda za ka kusan dukkansu sun samu 'yancin kai a lokacinta ne. Don ka fara tuna tun da kan India, wanda ya zo kan su Najeriya, su Ghana, duka irin wa'annan a lokacin ta suka samu 'yancin kai. Banda haka, abubuwan da za a sake tuna da sarauniya shine cewa a cikin tuna sarauta an samu abubuwa mabambanta da yawa game da alaƙar gidanta da kuma 'ya'yanta da jikokinta, tun da kan Diana yadda ta samu matsala da ita, da kuma a baya-bayan nan da ke cikin jikanta wanda ya auri baƙar fata aka samu rigima a cikin.
To Yarima Charles ya maye gurbin Sarauniya Elizabeth da ta rasu tana da shekaru 90. An haifi Sarki Charles na uku ne a ranar wato 14 ga watan Nuwambar shekarar 1948 a fadar Buckingham, inda aka raɗa masa suna Yarima Charles Philip Arthur George na Edinburgh. Ya kuma zama na biyu da ke jiran wato gadon sarautar Ingila. Sarki Charles ya yi aikin sojan ruwa a shekarar 1971 kamar yadda mahaifinsa ya yi. A shekarar 1974 kuma ya aiki da wato da jiragen yaƙin ƙasar ta Birtaniya. Daga bisani kuma a shekarar 1976 ya zama kwamandan sojin ruwan Birtaniya.
Masu mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.